Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kaɗu matuƙa sakamakon haɗin kai na Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi. Sun tabbatar da cewar wannan haɗin kan ya tabbata. Kuma gaskiya ne, lalle lalle idan har aka samu wannan haɗin kai tsakanin Peter Obi da Alhaji Atiku Abubakar suka haɗu waje guda aka shiga zaɓen 2027, hakika za su iya samar da ƙuri'a kimanin miliyan 15 zuwa miliyan 16. Kuma wannan sun tabbatar da ko da aljani PDP za ta buga zaɓe a 2027, wallahi PDP za ta mutsike wannan aljanin ta wuce da shi, ba ma sai jam'iyyar APC ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ita jam'iyyar APC, fadar shugaban ƙasa, ta sufurci Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso don ya zo ya mata aiki. Shi ne dalilin da yasa kaji Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo yana maganganu, yana ƙirƙirar zantuttuka waɗanda babu su, wanda ba a taɓa yin su ba ma kwata-kwata. Ya ƙirƙire su don ya samu wata kafa da zai riƙe da ita, ya yi maye fake ga agana, ya wuƙar gindi da wata hujja. Yake cewa an je an yi wani zama wanda yake da malamai, an ce wai Atiku zai shekara 4, shi ya shekara 4, Peter Obi ya zo ya shekara 8. Wallahi billahi azim, mai saurare na, Alhaji Atiku baya ƙasar nan kusan wata ɗaya. Alhaji Atiku Abubakar bai san wannan zancen ba kwata-kwata. Wannan kirkirarren zance ne, saboda shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya saba tsarurruka na cin amana irin na siyasa. Dalilin da yasa na faɗa haka, shi Alhaji Atiku Abubakar bai taɓa riƙon Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a zuciyarsa da duk irin cin amanar da ya masa na siyasa a baya ba. Kwanan nan ya riga ya zo ɗaurin auren 'yarsa, shi ya ɗaura auren 'yarsa. Kuma kowa ya san a kwanakin baya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya rashin lafiya, Alhaji Atiku Abubakar sai da ya tako har jihar Kano ya zo ya duba shi. Da haka Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso babu arewa a gabansa, babu kishin al'ummarsa. Don haka menene biyan bukatarsa? Shine dalilin da yasa ake son a gayyato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso su zo su haifar da political instability, shi da Wike da wannan Damagun da yake kiransa. Shi Damagun, ina son in gaya duk mai saurare na, wallahi azim bai isa bai kirawo NEC meeting a cikin jam'iyyar PDP. Idan har ya kirawo NEC meeting aka zo aka zauna, daga ranar kujerarsa ta ƙare, domin dama shugaban jam'iyya ne na je kana yi kana ruko. Don haka shi Damagun kowa ya riga ya san aiki yake wa Wike, Wike shi kuma aiki yake wa fada shugaban ƙasa. Don haka suke son su zo su haɗu, su haɗe da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, su zo su ce duk ranar da za a yi zaɓen shugabancin jam'iyya na ƙasa su fitar da wani tsari wanda zai kawo ruɗu da rudani a cikin jam'iyyar PDP. Don haka nake son in gaya wa duk mai saurare na da duk mai kishin jam'iyyar PDP da arewacin Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi sun saka tsari ne da za su ceto arewacin Najeriya da Najeriya daga hannun miyagun 'yan siyasa. Amma shi Rabiu Kwankwaso, saboda ba al'umma bace a gabansa, ba tunanin makomar 'ya'yansa da jikokinsa bane a gabansa, buƙatar ƙashin kankin kansa ce a gabansa. Shine dalilin da yasa ya je karɓi wannan kwangila. Kuma mu jam'iyyar PDP ba za mu taɓa yadda da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba, saboda irin cin amanarsa na siyasa. Don haka shine dalilin da yasa shi Peter Obi da Atiku Abubakar aka gansa a cikin faifan bidiyo wanda Peter Obi ya je kai wa Atiku Abubakar ziyara. Amma tunda ake an taɓa ganin Kwankwaso ya je gidan Atiku an yi wani magana? Atiku abin da ya kashi Kano kawai ɗaurin auren 'yan Rabi'u Kwankwaso ne, babu maganar siyasa. Don haka shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo yake faɗin zancen da ba a yi shi ba, yake yin zuƙi ta malle, yake cewa wai an yi zama da shi da Peter Obi da Atiku. Wallahi babu wannan magana.
Abin da ya fi ɗaukar hankali shi yadda ita uwar jam'iyya take ta nemo ba a jallo cewa iya da muhimmanci.
Ai in gaya maka, wannan magana da Damagun ya faɗa, wato magana ce wacce yi ta ra'ayin ƙashin kankin kansa, wacce ya zo ya ci wa 'yan jam'iyyar PDP albasa da bakinsu, wanda ba tare da sha'awarsu ba ko ra'ayinsu ya riga ya yi wannan maganganu. Wannan magana ce wacce take sufurto ta aka yi, shiryo ta aka yi domin a janyo Kwankwaso a zo a haɗa hayaniya a cikin jam'iyyar PDP. Kuma bara an gaya maka, haɗin kan Atiku da Obi bai da buƙatar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ƙuri'ar Rabi'u Kwankwaso da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa da ƙuri'a 900,000, babu abin da za ta yi mana a cikin jam'iyyar PDP. Don haka ba za ka iya ƙara mana ita mu ci zaɓe ba ko mu faɗi.
Amma ba shi yasa kuka faɗin ba, kuka yi ta faɗuwa, an ce ma rigingimu ya ma da bai jam'iyyar.
Ai inda jam'iyyar PDP take cin zaɓe.
Kowa ya riga ya sani, South South, South East. Wannan lokacin da Labour Party ta fito, 'yan South South da South East suka je suka zaɓi Labour Party. Inda muke da matsala kenan. Wannan haɗin kan Obi da Alhaji Atiku Abubakar, duk ƙuri'un PDP da muka sani na ko ina a Najeriya za mu zo mu tattara mu haɗe su. Amma wannan abin da shi Kwankwaso yake yi na harba ta mati, na wani wato sirin bahana, waɗannan maganganu ne waɗanda yake so ya yi wuƙar gindi da wata hujja domin ya ja magoya bayan sa makafi zuwa harkar abin da ya shafi Bola Ahmed Tinubu.
Za su ce duk kun tashi hankalin su, tashi hankalin wajen ganin zuwan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Haba Aminu, mutumin da ya zo yake magana a jiyan yake cewa wai ya ji jita-jita, yana kafa hujja da raɗe-raɗi, kamar shekaru irin na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dinga kafa hujja da raɗe-raɗi da jita-jita. Shin ba zai iya buga waya ga Alhaji Atiku Abubakar ba duk da baya ƙasar nan? Shin ba zai iya buga waya ga Peter Obin ba? Sai ya zo ya ce wai ya ji raɗe-raɗi. Raɗe-raɗin ma fa wai a ci a gari ya ji ma, ba a wajen malaman da yake magana wai an yi taron da su ba. A ina aka yi wannan taron? Wannan magana babu ita, zuƙi ta mallace. Kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi al'azimi yan arewa ba za su yafe maka ba yadda ka ɗauko wannan kwangila don ka cutar da mutanen arewa da al'umma arewa. Shin yanzu wannan rashin tsaron na Lakurawa, wannan rashin tsaron na bandit, kana ji kana gani fa wani ɗan ta'adda wanda ake kiransa Turji wai ya sai da ya tashi sama da gari 15 a cikin wannan satin. Sannan yanzu wannan abin da ake fama na 'yan Boko Haram da wata ƙungiya ISWAP, duk shi kenan. Wannan abin da duk ake faruwa, kana ganin wata balahira da ta taso mana daga wajen shugaban ƙasar Nijar zuwa Najeriya, duk hayaniyar da ake, amma yanzu ka zo ka ɗau kafa ka je ka ce za ka mara Bola Ahmed Tinubu, wannan ka ci amana 'yan arewa, ka ci amana Hausa Fulani, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Royal, menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, Alhaji Atiku Abubakar, yadda muke taɗa ƙarfafa gwiwarku, muke motivation ɗinku, ku je ku haɗa kai da Peter Obi. Duk duniya ta yarda ku ɗan kishin ƙasa ne, kishin Najeriya kuke. Alhaji Atiku Abubakar, kowa ya riga ya sani 'yan ta'addan Boko Haram sun shigo tun daga Gwoza, suka kama Michika, suka zo suka kama garin Mubi, Mayan Gulu, Maiha, suka shiga Hondason, suka kama Gombe. Alhaji Atiku Abubakar shi ya tanadi 'yan ƙato da gora, aka zo aka yi wannan yaƙin fafutuka, aka kori 'yan Boko Haram, aka dawo da waɗannan garuruwan na Adama. Saboda me? Alhaji Atiku Abubakar ya yi investment a jihar Adamawa, wanda Turawa da Chinese suna cikin jihar Adamawa ana neman arziki. Wannan shine dalilin da yasa muke son Alhaji Atiku Abubakar ya zo don a kori dukkanin wani ɗan ta'adda, baƙin da suke su na duniya su zo su kawo mana arziki cikin Najeriya.
Takin dama shine an ji nasu, mu ma a ji namu. Bayan da za a yi a ce Atiku Abubakar baya Najeriya, amma Kwankwaso ya ce an yi zama da malamai amma ba a gayyace shi ba, akan cewa Atiku Abubakar ya ce sun yi merger da shi da Peter Obi. An tara malamai kusan 44 a arewacin Najeriya. To Atiku Abubakar ma baya Najeriya. Atiku Abubakar baya Najeriya. A matsayin ga na ɗan siyasa, jagoran Kwankwasiya, Kwankwaso, ai ya kamata a ce idan ma Wazirin Adamawa ya maka rashin adalci, ya yi wannan magana ɗin, ai zaka kana da namban wayan shi, ai zaka iya kiran shi a waya ka ce, "Na ji wani labari yana, na ji wani labari, shin da gaske ne?" Sai ka ji daga gun shi, amma baka mishi adalci ba saboda kana da ulterior motives, kana so ka kawo wani magana saboda me? Ƙoƙarin kake yi ka yi aiki wa APC, ka ɗauko kwangila. Haba jagora, muna mutunta ka, a ce jagora ya fito ya ce wai ɗan shekara 80 ya yi ƙarya. Haba, ba mu taɓa expecting wannan magana daga gunka ba. Allah sa mu dace, amma gaskiya dai ya fito, you understand? Gaskiya ya fito. Mun ji naka, ka ji namu. Gaskiya ya fito. Yanzu mutane ne ya rage ku yi judging, ku gane mai gaskiya. Allah sa mu dace.